وعلى آله وأصحابه ومن والاه واتبع سنة إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun ƙare at-tahsil, muna so yau insha Allah mu shiga sabon darasi, shine alhajj. In ya so daga baya akwai at-tashih, za mu gangara a kan shi insha Allah. Amma dai yanzu mu ɗauki wannan maudu'in alhajb. Alhajb, idan muka yi lura, hajb ya ƙumshi, yana ƙunsuwa da harafi uku ne. Hajaba shine alha'u wal jim wal ba. Me ake nihi da alhajb da Hausa? Shine shamaki, shamakancewa, shamaki, shamakancewa. Ma'ana kaman tsarewa daga wani abu ko kangewa daga wani abu. Ba don komai ba aka ce ma hijab na mata hijabi, sai dan yana kare ta daga idanuwan maza. Don haka ake ce ma hijabin mata sunan shi hijabi, saboda yana shamakance ɗiya mace daga idanun wanda suke ba muharramanta ba. Yakin nan hajib, ana cewa hajib ga wanda ke tsayawa gidan sarki ya tsare ba a shiga, ko gidan wani hakimi ba a shiga sai da izini, wanda ke hana a wuce kai tsaye wajen sarki, shi ma ana cewa da shi hajib, saboda yana kange mutane daga zuwa wajen sarki. Yakin nan wannan gashi namu na saman nan ana cewa da shi hajib guda biyu, hajibani, saboda yana tare dauɗa ko wani ƙura ko wani abu da zai cutar daga shiga, daga wucewa wajen ijiya, ko wata zuha kai tare da ƙazamta ta gangaro, tare da ƙura ta gangaro, to wannan yana kare ta, yana kare. Don haka ake cewa da shi hajib, yani saboda kange ijiya, kare ijiya. To duka dai da ha'u ne da jimun da ba'u. To amma idan muka zo wajen shari'a, wajen istilah na malaman fara'id, kenan sai mu fara da ta'rif. التعريف الاصطلاحي. التعريف، تعريف، تعريف shine الحجب. الحجب هو منع الوارث من إرثه، من إرثه بالكلية، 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 أو من أوفر حظيه. حظيه. Wannan shi ne ake da shi hajb a wajen rabon gado. Shi ne alhajbu. Alhajbu istilahan huwa, kun ga dama kuna ya ƙara istilahan. Alhajbu istilahan, ma'ana a wajen malaman fara'id, huwa shine man'ul warisi, hana mai gado, min irsihi, daga gadon shi, Min irsihi, daga gadon shi, bil kulliya, gaba ɗaya, ya zama na an hana shi. Au ko kuma an hana shi ne min aufari hazzaihi, an kange shi daga mahi girma, mahi yawa na kasan shi biyu. Kamar nan yana cin huɗu, can yana cin bakwai, to sai a hana shi daga cin bakwai. Wa alaikum salam. Kenan sai ya dawo wajen bi. To shine an kange shi, an tsare shi, an hana shi daga mahi tsoka na kasan shi biyu. Akwai ɗan micici, akwai mai yawa. To sai a hana shi daga mai yawan, sai a bar shi da ɗan micicin. Shi ma sunan shi hajb. Kenan alhajbu istilahan huwa shine man'ul warithi, a hana mai gado, min irsihi, a hana shi daga gadon shi, bil kulliya, a gaba ɗaya, bil kulliya, a gaba ɗaya. Au ko kuma in ba a hana shi gaba ɗaya ba, a hana shi min aufari, daga mahi tsoka, mahi yawa na kasan shi biyu. Nan yana da kaso, nan yana da kaso, sai a ga wane ne mahi ƙiba, mahi tsoka, mahi yawa, to sai a hana shi daga mahi yawa, sai a bar shi da ɗan kaɗan. Shi ma sunan shi hajb. Wannan shine ta'rif na alhajb. Alhajbu huwa, alhajbu istilahan huwa, hajb a wajen malaman rabon gado shine hana mai gado daga gadon shi bilkulliya, a gaba ɗaya, au min aufari hazzaihi, ko kuma daga mahi girma, mahi yawa na kasan shi biyu. Hazzaihi, na kasan shi biyu. Yawa. Ai kowa ya fahimci ta'arifin. Amma a lugar Larabci ai mun ba da misalai, shine alhajb huwa almanu, a hana, hajb huwa almanu. Dan haka aka ce ma hijabi hijabi da ha'un da jimin da ba, saboda yana hana mace daga idanuwan maza. Ana cewa da alhajbu, ana cewa da hijab, wanga na mata kenan. Ana cewa hajib shi ma saboda yana tsare ƙofar sarki ko wani hakimi daga a wuce wajen, shi ne ce hajib. Alhajib mawjud jalis, gashi nan ya zamna, hajib ya kange, ba a wucewa wajen sarki ko hakimi sai da izini, ba ka wuce kai tsaye. Yakin na hajib wanga na gira tamu, shi ma ana ta da shi hajib, yana hana zuha da wani ƙura da abu su kai ga idanuwa. To wannan dai a lugar Larabci alhajbu huwa alman'u. Amma muka zo a istilahan huwa man'ul warith min irsihi bil kulliya aw min awfari hazzaihi. Yanzu kowa ya san hajib ko? Yawa. Ai mun riga mun karanci alwarithuna min ar-rijal, alwarithatu min an-nisa'i. Mun ga cewa masu gado daga cikin maza mutum 15 ne in muka yi tafsil. Akwai al'ibnu, akwai ibn ibn, akwai mi, akwai al'abu, akwai mi, akwai aljaddu as-sahih, akwai wa al'akh shaqiq, al'akh li'um, al'akh li'ab, akwai wa, akwai al'am shaqiq, akwai al'am li'ab, ibn al'am shaqiq, ibn al'am li'ab, ibn al'akh shaqiq, ibn al'ab, ibn al'akh li'ab, akwai az-zawj, akwai al-mu'tiq. Wannan duka mazaje ne masu gado. To kuma ma alwarisatu min nisa'i mun gani su 10 ne. Akwai al'umu, akwai aljadda, akwai albintu, bintul ibn wa in nazala abuha. Akwai aljadda as-sahiha min qibal al-um wa min qibal al-ab, akwai su. Akwai al-ukhtu shaqiqa, al-ukhtu li'ab, al-ukhtu li'um, az-zawja, al-mu'tika. To amma ai waɗannan guda 10 ai ba za su zo ba duka gaba ɗaya, ko guda 15 a ce wane ya mutu, duka magada guda 15 sun haɗu. Ɗa na nan, jika na nan, tattaɓa kunne na nan, uba na nan, kaka na nan, uban kaka ma ya samu, ɗan uwa shaƙiƙi ya samu, ɗan shi ma ya samu. A'a, dole a samu wa'ansu su hana wa'ansu. An gane? To shine za mu karanta a wannan. An gane ko? Yawa, shine alhajb.
Kenan to tun yanzu hajbikinmu a nan dai muna iya gane cewa ana iya kasa shi biyu. Tunda ya ce maka man'ul warisi min irsihi bil kulliya, a hana mai gado ya ci gado nashi gaba ɗaya, to wannan an mashi kai tsaye, an mashi gaba ɗaya kenan. To kenan akwai nau'in hajbi da za a ce an mashi na gaba ɗaya, an haramta mai dukiya kwata-kwata, an hana mai. Shi ne ana cewa da shi hajbu hirman. Hajbu hirman, baya cin gado kwata-kwata, hajbu hirman kenan. Hajbu hirman yawa kenan, ba zai samu komi ba a ciki. Kamar a ce akwai ɗa akwai jika, ai jika ba zai taɓa samun gado ba ga ɗa. To ɗa ya yi ma jika hajbu hirman, ya mashi hajbi na kwata-kwata. An gane ko? Hajbu hirman. Ko kuma a ce ga uba ga kaka, ai in akwai uba ba a ba kaka. To uba ya yi ma kaka hajbu hirman. Kenan tun nan muna iya gane cewa hajbi dai muna iya kasa shi kashi biyu. Ko dai hajbu hirman, in an hana mutum gadon shi kwata-kwata, an haramta mai komi, ba zai samu, hajbu hirman. Ko kuma a'a, daga kasan shi mahi tsoka aka hana shi, to an rage sai aka maida shi ɗan ƙarami. Wannan shine ake da shi hajbu nuqsan. An mashi hajbu nuqsan, kamar yadda uwa za ta tashi daga sulusi sai ta dawo sudusi yayin da aka samu ɗa. To shikenan, ɗa ya yi ma uwarshi hajbu nuqsan. Ba a hana ta ba duka, ai ba yiwa a hana ta duka, saboda ai ba za a taɓa hajjabe uwa da uba ba, a ce kwata-kwata an raba gado uwar mutum ba ta samu ba, an mata hajjab hirman, a'a, sai dai a mata nuqsan. Tunda Qur'ani ya ce wali abawaihi li kulli wahidan minhum sudus in kana mimma taraka in kana lahu, mimma taraka in kana lahu walad. To in akwai walad, da haka sai a mata hajb nuqsan. An gane ko? Yawa. To wannan shine dai ta'rif na alhajb. Yanzu sai mu ɗauki nukta ta biyu, aqsam alhajb. Aqsam alhajb. To idan muka ɗauka ta hanyar kaifiyata alhajb, kenan kaga tun nan za mu samu hajb hirman, hajb nuqsan. Amma muka ɗauki taksim ɗin hasba alhajib, in muka bi ta hanyar mai hajjabewa, ai kuma kenan nan muna mu kasa ta hanyar wani irin hajbi, nau'iyat alhajb, kenan nan muna ya cewa hirman, nuqsan. Amma muka ɗauki ta hanyar wane ne ya hajjabe, alhajib, to nan kuma nan ma muna mu kasa shi biyu. Kenan yanzu nan za mu ɗauki aqsamul hajbi hasba alhajib. Muka ɗauki ta hanyar wane ne zai sha makance, to nan muna iya mu kasa shi kashi biyu. An gane ko? To kashi biyu. Kenan sai mu ɗauka hasba alhajib, بالنسبة إلى الحاجب. Sai mu samu القسم الأول. القسم الأول حجب أوصاف. حجب أوصاف. Shi hajb ne amma na awsaf. Menene awsaf? Wanda ya danganci sifa. Awsaf, sifa, sifofi. Kenan wani hajb ne, wani shamakancewa ne, wani hani ne da za a hana mai gado, amma waye zai hana shi? Mutane ne? Idan mutum ne sai a ce to hajbu ashkhas ne, amma idan sifa ce sai a ce to wannan hajbu awsaf. An gane ku?
To akwai wasu sifofi in mutum ya siffanta da su, wasu wata riga ce da mutum ya cikin riguna ne, in mutum ya ɗauki guda ya rataya, to shikenan ya rataya ma kansa a hana shi gado, kuma za a hana shi kwata-kwata, kuma da yana nan da baya nan duk uwarsu ɗaya. Ko yana nan wujuduhu ka adamihi, da yana nan da baya nan duk uwarsu ɗaya. Ma'ana bai taɓa kowa, bai tasiri akan kowa, saboda shi an mashi hajb awsaf. Kamar ma ba a taɓa haihuwar shi, kamar ba a taɓa yin shi a duniya. An gane ko? Wannan shine hajb awsaf. An gane ko? Yawa. Kenan baya da shi wanda aka hajjabe hajb awsaf baya tasiri, la yu'athir, la yu'athir ala ghairihi, baya ma kowa tasiri. Ko da ɗa ne, ai kaga ɗa dai yana tasiri ga kan uwa ya maida ta sulusi ko? Tunda Qur'ani ya ce wali abawaihi li kulli wahid minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad. To ga walad, amma in aka mashi hajb awsaf, to shikenan uwa ba ta cikin damuwar cewa za a rage mata wani abu. A'a, wannan ɗan nata da aka hajjabe hajb awsaf la yu'athir fi mirasi al'umma, fi mirasiha, bai gado, bai gado ko bai tasiri akan gadon kowa. Shine wannan hajb awsaf. To hajb awsaf kin nan su ne wanda mun riga mun karanto su can baya in ba ku manta ba. Su ne wanda muka karanto wajen mawani al-irth, in ba ku manta ba. An gane ko? Mawani al-irth ai mun san ko nawa ne mawani al-irth. Mala Ayuba, ai baka manta su ba ko? Mawani al-irth, abubuwan da ke hana gado. Ai mun san asbabul irth, mun san shurutul irth, ko mun tsallake su? Mun yi su? Tana yawa ba mu yi ba, saboda yana da mantuwa da yawa. Eh?
Amma da wanda ake wanda ke na gado su, amma dai
Amma wannan ne ina ganin ya kun sani wani guda uku, guda uku shi ne alqatl, arrin, aina kun shi.
Wanga yi su kura wanda ka
Akwai alqatl wal amd. Mutum in ya kashe mutum.
Akwai wanda ka
Yawa kahiri, yawa kenan ban manta ba. Mun yi su kenan. Wasu lokata sai yanzu a matsallake su ba a yi su ba, shi yasa. Akwai wani karatu da muka yi da wasu, sai muka mance waɗannan shurut da asbab da mawanikin nan duk ba mu ɗauke su ba da asbab. Sai daga baya muka tuna ba a yi su ba, aka dawo kansu. Yawa kenan waɗannan alqism al-awwal kin hajb awsaf shine wannan mawani ne. Huwa al-mawani wa huwa mawani'ul irth allati sabaqa ta'limuha. Mun koye su, su ne wanda ya gabata mun karance su. Kenan nan ba mu da matsala, sai mu ce hiya ko huwa inna mun abin nan huwa الموانع الثلاثة نقطتان اختلاف الدين، اختلاف الدين شنو نعطيكم؟ اختلاف الدين، اختلاف الدين، الدين كو اختلاف. إيه اما ما كان ألف كو اختلاف الدين، اختلاف الدين والرق bauta kenan, والرق والقتل العمد، والقتل العمد. Saboda alqatl na akwai sabanin malamai da yawa ciki.
Mu ɗauki abin duka malamai sun yi ittifaki a kan shi. An gane ko? Shine alqatlu al'amd. Alqatlu al'amd wanda kowa ba wanda suka yi saɓanin cewa alqatlu al'amd kawai. To mu ɗauki wannan. Dan muka shiga cikin saɓane-saɓane zai ɓada mu lokaci wanda ba za mu ce bai da fa'ida ba, amma dai in ka karanci wannan zuwa gaba can sai ka karanci sauran cikin littattafai. Wa alqatlu al'amd, alqatlu al'amd, wannan su ne kenan. Wannan su ne kuma hajb ɗinsu hajb hirman ne, ba bilkulliya, wa huwa bilkulliya, wa huwa bilkulliya gaba ɗaya ne. Komai abba a bashi, kirista ne, ba za a ce a bashi rubu'i ba, an gane ko? Sumuni, komai ba za a bashi. Wa huwa bilkulliya. Wal mahjub, wal mahjub, mahjub, wal mahjub, wal mahjub بالأوصاف، بالأوصاف، بالأوصاف لا يؤثر، لا يؤثر، لا يؤثر في غيره، في غيره من الورثة، في غيره من الورثة، من الورثة. Ai an gane shi kenan. Fa wujuduhu ka adamihi, da yana nan da bayanan ba zai rage, ba zai ture wani ba, ba zai rage rabon wani ba, ba zai ci tare da wani ba, a'a, saboda shi baya samun. Haza alqism al-awwal. Sai alqism al-thani. القسم الثاني حجب أشخاص، حجب أشخاص، أشخاص. Da kaji ashkhas ai kana jin shakhs. Nan cikin alqism al-awwal wanda zai hajjabe mai gadon sifa ce, ko dai sifanto shi ba musulmi ba, ko sifanto shi da shi ya kashe baban shi, ko sifanto shi cewa shi bawa ne. To wa'annan dai an aka ce maka hajbu awsaf to iri uku ne, imma bil qatl wa imma bil riq wa imma bi ikhtilaf ad-din. To shi kuma wanga hajbu ashkhas, to mutum ne shi zai, ba sifa ba, mutum ne zai hajjabe wani mai gado. Fa hunaka shakhsun yahjibu shakhsan akhar min irfihi imma bil kulliya wa imma min awfal hazai. Wanzu wani mutum ne ko wasu mutane ne za su sha makance wani mai gado, su sha makance shi sha makancewa ta gaba ɗaya, ko kuma sha makancewa daga mahi tsoka na kasan shi biyu. An gane? To daga nan za a gane bambanci tsakanin awsaf da ashkhas. Ashkhas dai kana ji mutane ne, shakhs mutum. To hajb ashkhas shine wanda mutane za su aikata, mutum ne zai sha, kamar yadda ɗa yake sha makance baban shi. In akwai ɗa misali, ga baban shi kuma ɗan shi ya rasu, to kaga ai shi wancan ai kaka ne, an gane ko? Kaka ne, ga ɗa kuma ga ɗa. To kai kaka Ai ba za ka zo ka ci gadon jikanka ba alhali ga baban shi. Kenan nan yanzu zai mashi hajb hirman bil kulliya, bil kulliya. Na'am. An gane ko? Zai mashi bil kulliya. Amma da a ce ɗana ne ya rasu, shi ma yana da ɗa, ni a uban shi, shi a uban wancan misali. Yawa, to shi wanga ɗa nawa shi ne ya rasu misali. Ai yana da ɗa ko? Ɗan yana da gado. Ai yana da uba ko? Uban na da gado. To amma uban sai a mashi hajb shi ma. Wa zai mashi hajb? Ɗan mataccen zai mashi hajb. Ma'ana zai hajabe kakan shi. Kenan zai mashi hajb ashkhas, amma mi nuqsan. Saboda lokacin da shi ɗana ya rasu, in dai yana da ɗa ko ɗiya, to ni ina da sudusi. An gane ko? Idan yana da yaro, to ni ina da sudusi. Kamar yadda muke karanto aya, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Yawa, to sai a yi mashi hajb nuqsan. Yawa, kenan tun daga nan yanzu muna iya ganewa shi kanshi hajb ashkhas yana kalkasuwa kashi biyu. Za a yi hajb hirman, za a yi hajb nuqsan. Yawa, kenan hajb ashkhas wa huwa naw'ani, wa huwa qisman, wa huwa qisman, naw'an, qisman. Hajb hirman, hajbu hirman, ana cewa hurman ko hirman, duka ana faɗi. Wasu ce hurman, wasu ce hirman. Ko ka ce hirman ko ka ce hurman. Hajb hirmanin. To shi hajb hirman shi ma yana kalkasuwa. Ko kuma ce hajb nuqsan. Akwai hajb hirman wa hajbu, tunda muka ce kismani, hajbu hirman wa hajbu nuqsan, nuqsan, nuqsan. To wannan su ne hajbu ashkhas. Yana kasuwa kashi biyu, nau'i biyu, akwai hirman, akwai nuqsan. Mun riga ai mun san hirman. Hirman shine wanda aka ce man alwaris min irsihi bil kulliya, gaba ɗaya kwata kwata. Yawa, kenan kuma mun san muna da hajbu nuqsan, shine min awfar hazaihi. To min awfar hazaihi nan shine yake kalkasuwa da yawa. Yawa, an gane ko? Kenan shi hirman wannan hajbu hirman shi baya kalkasuwa, kawai hirman hirman ne kawai. An sha makance, an sha makance, babu batun wani abu. To nuqsan shine zai abin nan, shine zai kalkasu. To kenan mun riga mun san hajbu hirman wal hirman, hajbu hirman kenan ko? Wal hirman يكون المحجوب فيه يكون المحجوب فيه لا يرث شيئا، لا يرث شيئا. Baya gadon komi, la yarithu shay'an, shay'an, bai gadon komi. Shi an mashi hajb hirman. To shi kuma hajb nuqsan wa hajb nuqsan wa hajbu nuqsan wa hajb nuqsan yarithu fihi Al-mahjub أقل الحظين، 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 نونج. الحظين، الحظين. Kenan shi المحجوب حجب نقصان يرث أقل الحظين، mahi karanci na kaso biyu, ba dai mahi girma ba, to an mashi hajb nuqsan. Wa yanqasimu إلى الأقسام التالية. Sai in kun rubuta wannan sai a shahe mu kawo aqsam na hajb nuqsan. An ƙare. Bismillah. أقسام حجب نقصان. أقسام kamar yadda muka ce attaliya, to ga su أقسام حجب النقصان. ألف ko mu ce واحد حجب نقصان حجب نقصان عن طريق الانتقال. Za mu je ana jiran mu Galadanci, amma za mu ɗan rubuta waɗannan sati mai zuwa insha Allahu, sai mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Na biyu, hajb nuqsan عن طريق الازدحام. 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 أيوه. الازدحام. Sai na uku, hajb نقصان عن طريق العول. Aulin dai da muka karanta. Sai na huɗu, نقصان عن طريق الانتقال، عن طريق الازدحام، عن طريق العول. Ina ga su kenan. الحجب، حجب نقصان عن طريق الانتقال shine yake kalkasuwa kashi huɗu. Sati mai zuwa za mu gani yana kasuwa kashi huɗu. Shi kuma wannan hajb nuqsan an tariq al-izdiham shi baya kasuwa. Sai hajb nuqsan an tariqi al-aul. Ina ga sai mu dakata a nan insha Allah, sai sati mai zuwa insha Allah. In akwai tambaya.
Wannan can wajen wanda ba su cin gado, wanda ya kashe mahaifin shi. To asalin sai an ka bashi gado, an kai bincike an gane an kashe ya sa an kashe baban shi, ya dukiya amsu za a yi ko ya
A tuni sai a nemi wajen alƙali. A yanzu ku ba ku iya amso dukiya. Sai a yi ƙarar shi wajen alƙali. In an gano ga bayyana. Kuma aka je wajen alƙali, to shi kuma yanzu zai abin da zai bincike, abin nan hujjojinku.
Ko gwamnati ma ta ba da hujjoji. Ko gwamnati ta ba da hujjoji.
Ta ba da hujjojin.
Ko 'yan sanda da sun kai bincike an kama shi, an kama da kala sai an kama.
Yawa.
Sun ce ma suna ba da labari, sun ce har wanda suka kashe. An da wani sa su an ga haka nan ne. An tabbata haka nan ne shi ne.
To halloji dai alƙalin shi ke da sanda. Shi ke da sanda ya ƙwato wannan dukiya. In alƙalin na musulunci ne, idan jujikin na musulunci, in ana shari'ar musulunci, shi zai yi bincike ya ce to ai kwanan nan tun da shi ya kashe, ai wannan gadon da aka raba, to ya kawo shi, sai a tsare shi, an gane. Amma idan aka ƙware shi da bayyana har ya yi ikirari ya tabbatar, to shi kenan. Amma yana iya cewa kawai ba haka. Sai dai in hujjojin kawai ƙarara ne ba yanda za a yi. Kamar irin basamat ga empreinte shi, ga komi, ga abin nan. To wannan kuma ai kaga dole ne ya saranda. To idan ya saranda, alƙali ne zai ƙwato dukiya a maida ma magada.
Kenan kasan mu alƙali bai iya hukunta wannan kawai daga dai can dai.
Na'am. Eh, na'am. Haka ne. Haka ne. Eh, haka.
Kwanan nan kuma dama wani kirista ya mutu. Har musulmi suka rubuta su ma suka ce sai an ba su. To ai Ko zan zo ne shi